Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahoto akan ra'ayoyin al'umma akan yadda ɗaya daga cikin manyan kotu a ƙasar mu Najeriya suka yanke hukunci akan ci gaba da amsan tsofaffin kuɗaɗe tun daga kan naira 1,000, 500 zuwa 200, tun bayan dokan da aka sa na daina amsan waɗannan kuɗaɗen, inda kotun ta ba da daman amsan waɗannan tsofaffin kuɗaɗe tun daga yanzu zuwa wani lokaci. To a sakamakon wannan hukuncin da ɗaya daga cikin manyan kotu suka yanke, al'umma daban-daban suna fargaba amsan waɗannan tsofaffin kuɗaɗe. A cewar wasu daga cikinsu, Babban Bankin Najeriya bata fito ta shela wa al'umma cewa a ci gaba da amsan waɗannan tsofaffin kuɗaɗe ba, don haka su a nasu ɓangaren ba za su ci gaba da amsan waɗannan kuɗaɗe ba. Ga yanda shirin Gari Ya Waye muka garzaya lungu da saƙo muka ji ta bakin al'umma.
Sunana Alhaji Umar IGI. Hakikanin gaskiya kotu ta yi ƙoƙari da ta yanke wannan hukunci na ansan ci gaba da ansan tsofaffin kuɗaɗen nan, amma abin da ke faruwa shine ko da ka ansa tsofaffin kuɗaɗen nan, idan ka kai banki ba sa ansa. Don wannan magana da kake mun, na kira ɗaya daga cikin bankin da nake ajiya, nake tambayan shi ya labarin tsofaffin kuɗi, ya ce mun gaskiya in yi hankali, don su dai gaskiya ba sa ansa. To ko kaga ni da nake ɗan kasuwa, misali a ce zan ci gaba da ansan tsofaffin kuɗi, to ya zan yi da su? Shi dai gwamnati, kotu ta ba da umarnin a ci gaba da ansa, to amma har yanzu shugaban ƙasa shi bai ce komai ba. Kaga da a yau shugaban ƙasa ya fito ya yi magana akan cewa a ci gaba da ansan tsofaffin kuɗin nan, kaga shikenan komai za ga yana tafiya daidai, a ci gaba da ansan su duk da dai babu su ɗin. Amma dai akwai wanda suka ɗan adana wasu wanda ba za a rasa ba. To halin da ake ciki gaskiya kenan.
Sunana Alhaji Garba Lawal, Sardauna matasan Bypass na Tudun Wada Kaduna. Ni a nawa hange akan wannan bayani, ina ganin ga lokacin da aka ba da umarnin cewa kada a shi naira 1,000, 500, 200, shugaban ƙasa ya fito ya wannan bayani, sannan kuma shi gwamnan Babban Bankin Najeriya ya fito ya yi wannan bayani. Daga baya kuma aka dawo aka ce a anshi 200. Kuma lokacin da aka ba da wannan umarni a anshi 200, ina jin shi gwamnan Babban Banki ya fito ya yi bayani, shugaban ƙasa ma ya fito ya yi bayani. Yanzu kuma daga baya ana ta raɗe raɗin a anshi naira 1,500. To ni a matsayina na ɗan Najeriya ba zan yi abu da rashin hankali. Kai kanka a matsayin kan ɗan jarida, yanzu idan na ɗauki wannan 1,000 na baka, ina je in ba za ka manta ba, akwai turanci a lokacin da Buhari a matsayin shi na shugaban ƙasa ya rubuta, ya ce 1500 no longer tender. So kaga mini din haka ba a yadda a association tsakanin shi tsakanin mutum da mutum ba, amma an yadda wannan kuɗi ka ɗauka ka je ka kai Central Bank, Central Bank za ta ansa. Yanzu idan kotu ta zo ta ce a anshi wannan 1,000, to a matsayinka na mai hankali sai ka saurara ka ji shi shugaban ƙasa ya ba da umarni a ansa, sannan gwamnan Babban Banki ya ba da umarni a ansa.
Sunana Nasiru Abdulmumin Yusuf. Kotu da ta ba da odar cewa a dinga karɓan waɗannan kuɗi, wannan umarni ne mai kyau wanda kuma zai taimaki mu talakawan Najeriya, wanda zai taimaki masu kuɗin Najeriya da duk wanda yake a nan Najeriya. Amma the only thing da nake dubawa a nan wajen da zai tasiri, ka san su 'yan Najeriya ko da yaushe suna bin umarnin shugaba ne. Me nake nufi da shugaba ko shugaban ƙasa? Kaga shine overall wanda zai fito ya ce to a ci gaba da karɓan wannan kuɗaɗe. Don ka iya tunawa, akwai wani matsatsi da muka shiga na 'yan kasuwa wanda ko mu nan an zo sayan garin masara da shinkafa, babu yadda za mu yi, za mu bi umarnin da gwamnati ne ta faɗi na cewa ka daina karɓan tsofaffin kuɗi sai sababbin kuɗi. To daga baya kaga ita gwamnatin ta zo ta yi announcing, ta ce a dinga karɓan 200. So kaga lokacin da ta zo ta yi announcing, da gudu ko kowa ya zo ya fara karɓa. Kuma daga nan Central Bank ta zo ta ƙara ta yi printing a rubuce, ta fitar da shi a media, ta ce ta ba da directive. Ba zan taɓa mantawa ba, kamar yadda na gaya ma, daga baya shugaban ƙasa ya zo ya faɗa, ya ce a karɓi tsofaffin 200, kar a karɓi tsofaffin 1,000 da naira 500. To yanzu tun da kotu ta samu oda kuma ta ba da, Definitely 'yan Najeriya sun ji daɗi, musamman mu ma 'yan kasuwa, don ji muke ma kamar yau mu ta karɓa. But amma da yawan abokan 'yan kasuwa na suna cewa ne sai sun ji shugaba ya zo ya yi bayani, wanda kuma goyon bayan Central Bank ita ma ta bayani ta ce kowa ya dinga karɓa. To abin da kaga yanzu ya ɗan kawo tsaikon kenan, wasu suna karɓa, wasu kuma ba za su karɓa ba.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.
Ya waye, dukan duhu na yayewa.